Wato jama'a, lokacin da ƙasar China take ƙoƙarin shiga yaƙi gadan-gadan da ƙasar Taiwan, duk da dai an san cewa da ƙasar America ne da NATO gabaki ɗaya. A wannan lokacin kuma ƙasar China ta ɗauki wani hatsabibin jirgi mai saukar angulu ta ba wa ƙasar Pakistan kyauta, ko kuma ce ta taimaka mata da kayayyakin faɗa kyauta, a ciki har da wannan hatsabibin jirgi mai saukar angulun. Wannan jirgin mai saukar angulun a yanzu ana tunanin cewa babu irin shi a duniyan nan, saboda China tana ji da shi, kuma ta fito ta ba ƙasar Pakistan kyauta ne akan cewa ta kare kanta kuma ta gwada kanta. Na san za ku ce me kuma haɗin jirgi mai saukan angulu da jirgin faɗa, tun daga jiragen yaƙi irin su fighter da dai irin manya-manyan jirage masu masifar gudu, amma aka ba da wannan jirgin. Wannan jirgin hatsabiban jirgi ne. Na farko, wannan jirgin yana yanke network ɗin duk gurin da ya dosa, wato duk wasu bindigu da suke amfani da shabaka da network da data ko kuma da dai wani abin da na'urori ne ko kuma wasu kwamfutoci ko kuma wasu abubuwan da za su nuna ga wani makami yana zuwa, ga kuma wasu abubuwa. Wannan jirgi mai saukan angulu yana setowa wannan gurin, za a yanke wannan abubuwan da suke aiki na ɓangaren kwamfuta ga baki ɗaya. Kuma wannan jirgin mai saukan angulu yana da manya-manyan bama-bamai da kuma missile missile a cikinsa, wanda idan ya so nan take zai kai hari a inda yake so ya kai. Wato wannan jirgi mai saukan angulu yana daidai da jirage hatsabiban jirage, wato kamar mu ce irin su F-13, wato kamar yadda dai kuka ga irin wannan masifaffin jiragen masu bala'in gudu, to yana daidai da, duk da dai ba gudu ne da shi ba, amma abubuwan da suke kansa da irin kayan faɗan da aka ajiye mai missile missile da bama-bamai, kusan cewa yana daidai da wa'ancan jiragen. Duk da dai jirgi mai sauka angulu an san shi ba wani gudu yake da kyau ba, kuma babu wani abin da zai tunkare shi, amma yana iya kare kansa kuma yana iya accepting ɗin kansa, ya kare kansa kuma ya kai hari inda yake so. Kuma sannan duk inda ya dosa, in dai akwai wani abin da akwai kwamfuta a jikinsa ko kuma na'ura ko kuma wasu jiragen da ake tunanin za su tunkare shi ko su harbe shi, to fa network ɗin su ɗaukewa ake yi, ɗaukewa ke yi ga baki ɗaya. Kuma zai iya kai hari ma tun kafin jirgin ya ƙaraso kusa da shi, ko kuma kafin ma jirgin ya tashi zai iya kai hari ya daki wannan jirgin. Kuma yana da matuƙar hatsari sosai, wanda ƙasar China ta ɗauki wannan jirgin ta ba Pakistan kyauta da kuma sauran ƙasa, sauran makamai. Saboda haka mu ƙara sa China a cikin addu'a. Ba ta fara faɗan ba, amma ta fara yin kyauta da abin da zai rikitar da duniya, ta fara yin kyauta, fara yin shagube da abin da za su ƙara zuwa kuma su sake sabon zama a lokacin da ita kuma ta gama shirinta ga baki ɗaya. Yanda ake tunanin cewa ma za a ɗauki lokaci a ɓangaren tsibirin Taiwan ɗin nan, to ba za a ɗauki tsawon lokaci ba za ta gama da su, musamman irin wannan makaman da ta dinga fitowa tana ba makotanta, wato tana tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Don wannan makamin ba wai ta ba Pakistan don ta kare kanta ba ne ko kuma ta ba ta don ta, a'a, ta ba ta ne domin masu niyyar su yi yunƙurin yaƙarta su gane cewa fa tana da shirin da ya linka nasu, kuma tana da makamin da ya linka nasu. Wannan fa jirgi ne mai sauka angulu, to kuma ina ga iri irinsu wanda bata fito ta bayyana ba, hatsabiban jirage. Saboda haka mu sa na cikin addu'a, Ubangiji Allah bata. Wato jama'a, wa'annan da kuke gani su ne Yahudawa settlers na yankin West Bank, wayanda kwanakin baya suka yi yunkurin cewa a ba su dama su shiga cikin Gaza su je su mamaye gidajen Falastinawa kenan. Na san mutane da yawa sun yi ta bibiya na, wasu ma sun yi ta min target cewa ya za a yi sojoji ma suna shiga da kyar su fito da kyar, kuma a ce yau ga wasu 'yan gari har suna ƙoƙarin su shiga su kwaci su mamaye garuruwa a Gaza. Daman Gaza din akwai gurare daban-daban. To a tsarin gaskiya wa'annan mutanen, wa'annan settlers ɗin, 'yan ta'addan, wato wa'anda aka zo aka tara su a bakin bodan Falastin, ba fa Falastin ɗin Gaza ba, wanda suke bakin boda da West Bank. Kun san su West Bank daban kuma ɓangaren Gaza daban. Ɓangaren West Bank da kuke gani su ne ɓangaren wajen shugaban ƙasar su wanda ƙasar mamaya ta yarda da shi, kuma sannan sun yarda da tsarin ƙasar Yahudu, sun yarda da tsarin ƙasar Yahudu, suna kashe kuɗin Yahudu, sun zama ma ɗaya da su da ƙasar Yahudu. Yau suka ga wani ma yana ƙoƙarin ya munafurci ƙasar mamaya, to su za su ɗauki wannan mutumin su ba ƙasar Yahudu ta yi ta yanke musu hukunci. Duk wannan shigar da za ku dinga gani ƙasar mamaya ana jifan su motocinsu, ana jifan su, ana tun lokacin da, to ba 'yan wannan yankin ba ne, 'yan asalin 'yan Gaza ne. Su kuma 'yan Gaza daman sun yadda su rasa rayuwarsu tun da tun baya akan dai wannan mamayar da aka yi West Bank su a yi musu. To tun wannan lokacin akwai wa'annan 'yan ta'addan settlers kenan, wanda su an zo an tara su a bakin boda, wanda ko a da in aka ce ba dan ɓangaren West Bank yayi ƙoƙari ya shiga wajen su, to ba zai dawo da ran shi ba. Haka kawai a shekarun baya ma suna ɗaukan makamai da bindigu da makamai su haɗu kamar su 100 ko su 50 matasan su, su shiga wasu ƙauyuka na ɓangaren West Bank su je su ta kashe Falastinawa, 'yan ɓangaren West Bank su ta kashewa. A taƙaice sai da ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa musu takunkumi a wancan lokacin. To a yanzu kuma gashi nan sun zo.
Ruwan da ake ba ƙasar mamaya, saboda su in ka kula, ruwan da ake ba su ma da ƙasar Gaza da ƙasar Isra'ila yake fitowa, wutar su da ƙasar Isra'ila, kuɗin ma na ƙasar Yahudu suke kashewa, duk wani abu ne da kuke gani na ƙasar Yahudu suke yi. To a yanzu da ƙasar mamaya ta zo ta ce za ta haɗe ga baki ɗaya ta mamaye, to shi yasa suka fito da ta'addancin su, suke bi suna tayar da garuruwa na ɓangaren West Bank waɗanda suka yadda da su ɗin, kuma suke kashe mutanen. Kuma wa'annan 'yan daban ma su ma suke ƙoƙarin kutsawa, dan a yanzu haka 'yan daban nan suna ƙoƙarin kutsawa ma da bindigu suna tayar da ƙauyuka, saboda sun tabbatar da cewa yadda ƙasar mamaya ta sa musu ido, bata yadda sun mallaki makamai ba, bata yadda sun zama sun riƙe wasu makamai wanda ko da an tashi mamaya za su yi fito na fito kamar yadda 'yan Gaza suke fito na fito da su ba. To wannan abin ne yasa su kuma 'yan ƙauyukan, saboda sun san su, sun san su ba komai ba ne, shi yasa har suke kirarin cewa a ba su dama su je su kashe su, su ƙwace garuruwan su, a ba su dama su je su yi kaza, har ma ta kai ta kawo suna jan kwamba tsakanin su ba tare da gwamnatin mamayar ta sani ba, kuma ce ma da saninta, su je su samu ƙauyuka su kakkashe mutane, su datse wutar garin, kuma su yanke ruwa saboda kar ma su je ruwa su sha. Wani lokaci ma su dinga zuba poison din a cikin ruwa. Asalin dai wa'annan asalin Yahudawan ne waɗanda suka cika sunan su Yahudawa kuma 'yan ta'adda. Amma mutane da yawa sun min target a wancan bidiyon yanda aka dinga turo min ai ga sanan suna neman wai dama a ba su je su yi mamaya. Ba asalin Gaza ba ne waɗanda ake fafatawa da dakarunmu. To ko sojojin ƙasar Yahudu ba su isa shiga Gaza a yanzu haka da ake fafatawa su ce za su yi mamaya ba, barantana kuma waɗanda ake ganin cewa ba ma'aikata ba ne, Yahudawa ne, sun san su ne, su da Allah ya su da tsoro, sun san su ne, sun san su waye su, kai daidai da abin da yake cikin gida na cikin gida na ɓangaren aiki ko makami ne, ƙasar Yahudu ta san da shi. Shi yasa su kuma ganin wannan shine suke fitowa suna ganin kamar su mazaje ne, a ba su dama, tunda su an ba su dama su mallaki bindigu, an ba su dama su kare kansu, kuma sai suka zama 'yan ta'adda. To ku gane cewa ba wai yankin Gaza ba ne, yankin wasu ba ne, wanda a yanzu za ku ga ana ta kashe, suna ta shiga suna ta kashe mutane. Ƙasar mamaya za ta je ta ce kawai 'yan gari su tashi, wanda suka yadda da su suka yadda ma da zaman su kenan. Saboda haka a ci gaba da yin addu'a. Wannan dai kaɗan daga cikin sharrin munafurci kenan. Shi yasa idan masifa ta zo, kar kai tunanin cewa kai zaka tsallake. Ko da ku ka tsallake a wani lokaci, idan aka je aka dawo fa kai ma za ta iya zuwa da kanka. To Allah ya haɗa kawunan mu gabaki ɗaya, Allah ya ɗaukaka mu. Sanyin safiyar nan ne aka hango ɗaruruwan jiragen ruwa, wato somarin somarin da kuma manya-manyan jiragen ruwa wanda suke sumame suke ƙoƙarin zagaye tsibirin Taiwan, wanda ƙasar China ta fito ta bayyana cewa bata ɗauke wannan ƙasar Taiwan a matsayin ƙasa ba, ta ɗauke ta ne a matsayin wani ɓangare nata, wanda kuma a yanzu lokaci yayi da za ta maida shi a hannunta. Wannan shirin na China dai ba kamar irin wancan shirin da take cewa za ta yi ba ne, wanda ta tara makamai a baya amma ba su fara fitowa suna ƙoƙarin zagayewa ba, wanda a sanyi safiyar nan an hango su sun fara ƙoƙarin tarewa ga baki ɗaya, wanda sauran suka taso ta wancan ɓangaren, sauran kuma suka fito ta wannan ɓangaren, wanda suke ƙoƙari su zagaye ta ga baki ɗaya. Inda aka hango hukumar ƙasar Taiwan ta fito ta tabbatar da cewa tana shirye da ta kare kanta, kuma tana shirye da ta tsare ƙasarta a cewar ƙasar Taiwan. Duk da ƙasar China ta ce ta ɗauki lokaci, ba wai lokaci ta ɗauka mai yawa ba a ƙoƙarin da za ta fafata da ƙasar Taiwan, ko kuma in ce da ƙasar NATO, wanda a yanzu haka jiragen sufurin kayayyakin yaƙi ne wanda ƙasar American da kuma sojojin NATO da kuma maƙotan ƙasashe irin su Japan wanda suke taimakawa da Taiwan suke ta ƙoƙarin sauke kayayyakin makamai da sojoji na tunkara ƙasar China, inda China ta ɗauki alwashin cewa za ta ɗauki wannan faɗan a ɗan lokaci kaɗan kuma za ta samu nasara. Amma hankalinsu ya tashi a yanda China ta fito da wannan hatsabiban jiragen ruwan nata, wato somarin da kuma manya-manyan jirage, wanda su kaɗai jirage ne wanda za su iya tada sauran, za su iya tada ƙasashe a ɗan lokaci kaɗan, duk ƙasar da ta sa a gaba, saboda jirgi ne wanda zai iya yaƙi kuma zai iya kare makaman da za a harbo masa, wanda a yanzu tana ƙoƙarin zagaye shi, inda ƙasar China ta fito ta tabbatar da cewa wannan shirin nata ba zai ɗauki lokaci ba kamar yadda suke tunanin cewa zai ɗauki, kamar yadda ake tunani, kamar yadda su Amerikawan da kuma su Japan ɗin suke tunanin cewa za su samu nasarar jan faɗan da hana kasuwancin China da tsayar da China, kamar yadda faɗan Rasha da Ukraine yake gudana a yanzu, inda China ta ce shirin da ta yi ba zai ɗauki lokaci ba, kuma ta sa mai lokaci, kuma a lokacin da take so ta karɓa, a lokacin da ta sa kuma a lokacin za ta karɓi ƙasar, duk da irin ƙarfin da American take tunanin cewa ta sa a Taiwan, to a zo a buga. To a yanzu dai ana tunanin cewa a cikin 'yan kwanakin nan tana iya ɓarkewa. To Ubangiji Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba ƙasar China nasara, saboda mu mun fi son ma abin ya ɓarke, saboda dakarunmu su samu sauƙi da kuma muƙawamanmu da suke ƙoƙarin Ɓallewa su kare ƙasar Falastin kenan. Allah ya ɗauka musulunci ya kaskantar da kafirci. Wannan duk shirye-shirye ne na samun nasarar mu, dan yaƙin mu ne. Ya kamata mu sa China a cikin addu'a. Mu take wa yaƙi, ba wai kanta take wa yaƙi ba. Tana yi wa kanta yaƙi ne kuma tana taya mu. Yau idan yaƙin nan ya ɓarke, duk wannan kashe-kashen na Gaza zai ragu. Wannan hare-haren da ƙasar America da sauran ƙasashen Turai da sauran ƙasashen Larabawa nan suka mai da hankalinsu akan ƙasar mamaya na yadda za ta yi ta mamaye Gaza, to zai ragu. Daga zarar an mai da hankali, an raba ƙasar America hankalinta biyu, to daga wannan lokacin kuma sauran mukawamanmu da sauran ƙasashen da suke goya wa dakarunmu ƙarfi da sauran kuma waɗanda suka fito za su fito ne domin a zo a gwabza. Wannan wata gaba ce wacce za mu samu hanyar da za a samu samun nasara akan ƙasar mamaya. Sai a dage da addu'a. Akwai mayaka sama da 10,000 a arewacin Gaza, a cewar ƙasar mamaya a mitin ɗin da suka yi yau da Netanyahu, shugaban ƙasar su kenan. Netanyahu ya yi mitin da makarrabansa na inda suka fito suka tabbatar masa da cewa idan muka ce za mu ɗauki ɓangare ɓangare a Gaza, na cewa sai mun gama da wannan ɓangaren mu koma wannan ɓangaren, ma'anata idan muka gama da arewaci mu koma kudanci, mu koma gabasi, mu koma yammaci, suka ce to ba za mu taɓa samun nasara ba, kuma komin yawan sojojinmu sai an kawo ƙarshen su. Inda suka fito suka tabbatar da cewa dole ne su ya sa musu hannu, ya ba su iko su tura sojoji sama da 50,000 su mamaye Gaza ga baki ɗaya domin samun nasara. Inda suka ce a yanzu inda suka mai da hankali shine arewacin Gaza, a inda kullum fafatawa ake, kuma fafatawa ta yi tsami, kullum zubar musu da sojojinsu ake, inda ta kai ta kawo zunzurutun gumurzu da zunzurutun zubar musu da sojoji. Wasu sojojin masu da kansu suke harba kansu saboda ba su san inda ake kai musu hare-hare ba, kuma ba su san inda za su je ba. Wasu kuma suke danna ihu, suke zama mahaukata, ake dawo da su, kuma da iban mugayen da iban gawakin sojojinsu. Inda suka fito suka tabbatar da Netanyahu cewa dole ne ya ba su dama, ya ba su dama akan su kutsa su mamaye ta, ba wai su ɗauki ɓangare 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 ba. Idan suka ce su ɗauki ɓangare ɓangare, to ba su taɓa samun nasara ba. Jama'a, wannan karan ba kamar irin wancan karan da muka ci gaba da kawo muku ba ne. Wannan karan ƙasar Yahudu da su da munafukan Laraba wannan da kuma ƙasashen Europe sun shirya dakaru na fitar hankali, wanda suka ce ya kamata a yi ta ta ƙare a wannan karan. Ya kamata su shiga ko da ƙarfin tuwo ko da ƙarfin mulki ko kuma da ƙarfin izzar duniya, sai sun karɓi Gaza, kuma sai sun gama da dakarun musulunci. Inda suka fito suka ce a iya arewaci kaɗai akwai 10,000, a sauran sassan kuma ba su san kowanne iya adadin mutane, iya adadin dakarunmu da aka ajiye ba. A inda suka fito suka ce fa dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza, wani tsari suka yi musu wanda kowane ɓangare akwai iya adadin dakaru da aka ajiye wanda za su yi fito na fito da dakarun mamaya a lokacin da suka tura su. Suka ce wannan 10,000 da suke fafatawa da su fa su kaɗai ne a iya arewaci, har yanzu ba su san iya adadin na kudanci ba, ba su san iya adadin na gabas na yammaci ba, ba su san iya adadin na gaba gaba da suke tunanin za su samu nasara ba. To har yanzu tunda suka ɗauki arewaci fa, har yanzu ba su samu nasara a cikin kaso 100, ba su samu nasara kaso 2 a cikin 100 ba, barantana kuma har su kai. Kuma ga irin muguwar asarar da suke fuskanta, da irin rasa rayukansu da suke yi, da irin yadda sojojinsu wasu suke guduwa, wasu suke haukacewa, wasu kuma suke rasa rayukansu, wasu kuma ake zuwa ake zubar da gawakinsu a wannan a arewacin Gaza nan. Nan ne nan take suka ce ya kamata mu ajiye shirinmu na ɗaukan ɓangare ɓangare, ya kamata kawai a yi ta ta ƙare ga baki ɗaya. Inda suka samu haɗin kan sauran ƙasashe kuma suka tabbatar da cewa za su ba su taimako kuma za su sa musu ido. Wato a yanzu za su kutsa ne, ana maganar sama da soja 50,000 za su kutsa cikin Gaza a lokaci ɗaya. Amma me kuke tunani? Ya kamata mu tashi da addu'a, mu tsaya wa'annan dakarun namu, dakarun musulunci addu'a, wanda ba su da kowa, babu wanda ya tsaya musu, babu wata ƙasa, ƙasar musulmi wacce ta cika ƙasa wacce da ta fito ta nuna yatsa a ji magana ta doron duniyar nan, babu ita a yanzu ta tsaya mata a duniyar nan. Babu wata ƙasa wadda ta kai ta kawo, in ba ƙasar da suke ɗaukar ta su ma ƙasar 'yan ta'adda ba ne, wanda su ma tana target ɗinsu, in ba su ba babu wata ƙasa. Kuma wannan shigar da za su yi fa, jama'a, sai mun yi haƙuri. Dole za mu ga abubuwa da yawa, duk da dai suna nasu ne, Allah yana nasu, yana nashi. Duk da yadda suka ɗauka a baya ta yin Allah ne yasa har yanzu ba su samu nasara ba. Kuma muna sa ran in Allah ya so ya yarda, a bisa addu'o'in da kuke yi da kuma muke yi, in Allah ya so ya yarda, ko da Allah ya ba su ikon shiga, to fa samun nasarar da suke tunanin cewa za su yi ta ta ƙare ba ta samu ba. Kamar yadda wancan ya kai su dare, haka wannan ma zai kai su dare, saboda dakarunmu sun tashi da zafinsu kuma sun samu kayakin aikin da su kansu ba su yi tunanin za su samu ba.
Kullum suna fito musu da tsarin da ya wuce tunaninsu, shi yasa suka ga gwara su haɗe kai da su da Turawan da munafukan Larabawan da dai sauran maƙotan gabaki ɗaya, a zo a tare a Gaza domin a yi ta ta ƙare. Wannan fa ba shawarar ƙasar mamaya ba ce, a shawarar munafukan Laraba ne wanda suka ba ƙasar mamaya akan cewa ga tsarin da ya kamata ta bi. Tunda sun yi kira da dakarunmu su ajiye makamai sun ƙi, sun yi kira su zo a yi sulhu sun ƙi, duk da dai sun riga sun san da cewa munafurci ne sulhun kuma munafurci ne ajiye makaman, su kansu sun san su waye su. To shi yasa suka ɗauki niyyar cewa za su taimaka musu, kuma za su ba su ƙarfin gwiwa, kuma za su taimaka musu da ɓangaren satar bayanai akan su kutsa su shiga cikin Gaza a yi ta ta ƙare. Saboda haka al'ummar duniya mu tashi da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Wannan shiga da wannan ƙudurin da wannan mitin da suka yi shi yau, Ubangiji Allah ya sa shine ƙarshen su, shine ƙarshen shigar su kuma.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.